والشكر على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, 'yan uwa, huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da zakkar kono, wato zakka wadda aka ce ma zakkar fidda kai. Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya ce wanda duk ya tsarkake kai ne daga laihi ya ci riba, sannan kuma ya ambaci sunan ubangijinsa ya je ya yi sallah. Malamai suka ce nan ambaton ubangiji shine takbir, yawaita ambato ne ta hanyar tsarkake shi. Ya je ya yi sallah, malamai suka ce ita ce sallar idi, la'alla ko karama ko sallah babba. Tsira da aminci ya tabbata akan mafificin halittu, wannan da ya taimaki talakawa da miskinai, ya yi umarni ga musulmai a taimaka ma talaka, ya himmantu da kulawa da talaka. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biɗi shiriya ta hanyar shiriyarsa da waɗanda suka bi sunnarsa har ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ini maku wasiya da kaina ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki da kuma yin kwaɗe akan fitar da zakka kono akan huska ta shari'a wadda manzon Allah ya muna bayanin ta a cikin hadisai ingantattu. Akan haka, hukuncin zakka kono wajibi ne wanda Allah ya wajibta kuma manzon Allah ya yi bayani ta hanyar hadisi sallallahu alaihi wasallam akan musulmai. Musulman nan yana ɗaukar babba ko ƙarami ko namiji ko mace ko ɗa ko bawa a cikin musulmai. Abdullahi dan Umar shi na cikin al'abadil. An ce duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani sahabi wanda yake gaugawa yaga in ya ga Annabi ya aikata abu yaga yayi mutaba'a da irin aikin Annabi irin Abdullahi dan Umar. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Kaaba, sai aka rufe ɗakin. Don ga ka'ida in shugaba ya zo yana shiga za a ruhewa. Wannan shine ka'ida. Ai kaga ko ma'aikatan gwamnati an tsara wannan, da gwamna ya zo sai a jawo gambo a ruhi, ba mai shigowa, sai dai ka shigo ka hanyar shigo. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga, bayan ya shiga ɗakin Ka'aba yayi dawafi, yayi ibadodi da sauransu. Abdullahi dan Umar ko da ya zo yayi latti, ko da ya zo ya cimma an ruhe ɗakin Ka'aba, bai samu shiga ba. To bayan Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya fito, to sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya zuwa Madina. To sai shi Abdullahi dan Umar ya tambayi Bilal, ladan ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce na haɗa ka da Allah, menene manzon Allah yayi a cikin wannan wuri da ya shigo? Sai ce to kaga wannan gimshiki zuwa wannan gimshiki Annabi yayi nafila raka bai. Ce to dakata. Abdullahi dan Umar sai daga hannayensa, shi ma yayi kabbara, yayi nafila raka'a biyu daidai da Annabi yayi. Sai ce to bayan yayi nafila raka'a biyu kuma mi yayi? Sai ce kaga tsakankanin wannan gimshiki zuwa wannan gimshiki Annabi ya dan gangada ya dan kwanta. Ya ce to dakata. Shi ma sai ya zo ya dan gangada ya kwanta. Mutaba'a game da biyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samu jari Sheikh Usman bin Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya kawo mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabi ne da aka ce ma Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar wata rana shina tare da magoya baya ne sun yi rako shi za ana aikin umara, sai aka ga ya tsaya wani wuri da shi da taguwarsa, sai ya zagaya wurin har kusan sau bakwai. Aka tambaye shi, misa ka yi wannan? Sai ya ce la adari, ni kan ban sani ba, inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu wa fa'altuhu. Wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo daidai nan sai ya zagaya da taguwa ta sau bakwai ya aikata, shi ne sani aikata. Wannan kaga ya nuna cewa lalle yana da mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Abdullahi dan Umar yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya wajibta mana zakka kono sa'i guda na dabino, wanda abin da mutum yake ci shi zai hissuwa. Akwai wani wayo da mutane ke yi, sai ya zama suna twalar shinkafa, suna cin abinci mai daɗi mai gina jiki, amma in sun zo za su ba da zakka kono sai su ba Allah hatsi rubabbu, ko a ba shi dawa, ko a ba Allah masara. Ba a ce ba ta yi ba, amma dai a yi balancin ɗin abin da mutane ke ci shi ya kamata su fitar suwa. To an ce a bada kwano guda na dabino, shine mudu 4, in dabino mutanen garin suka yawanci. Sannan akwai hadisin da ya nuna kuma ana bada sa'i na sha'ir. Sha'ir wani abinci ne na Larabawa, ma'alumun indahum majhulun indana. Su suna da shi amma mu mun jahilce, bamu da shi. Wa ake ba zakka kono? Wa zakka kono ya wajaba gare shi? Ya wajaba ga bawa, yana hidda zakka kono ko a fitan masa. Haka nan da shina fitar da zakka kono ko a fitan masa. Haka nan namiji, haka mace, haka nan ƙarami, haka babba cikin musulmai. Annabi yayi umarni a fara zakka konon nan gabanin fitan mutane zuwa masallaci. Ma'ana idan an ce an ga wata, to wajibi ne.
A fitar da zakka kono. Daga cikin hikimar zakka kono akwai kyautatawa zuwa ga talaka da kange shi daga roƙo kwanakin idi, domin akwai wanda shi idin ma bai eto idin radda da za a sallah din da sahi an kama hanya, kowa ya a can a can zai na masallacin idi, shi bai eto. To sai ka ɗebe masa wannan damuwa, wannan bakin ciki, ɗiya ne sai sun yi kwaraka, an ɗebo malmala guda nan an kawo, an ɗebo malmala guda nan an kawo, sannan za a haɗawa a ci abinci da na rana da na dare. Sai ka hitar da su wannan kangi na wannan halin da suke ciki. To wannan yana daga cikin kyautatawa zuwa ga abin da shafi ɓangaren talaka da kuma kame shi daga roƙo a kwanakin idi. Abu na biyu, akwai daidaitawa akan kyautar Allah da adalcin da Allah yake son ya daidaita ga bayi ta hanyar taimakekeniya. In ka taimaki mutum ka ba shi gumi, kaga sai mu ce duk wanda ya ba da gero yana da kyau ya ba da gab. In hura ta za a yi, in kunu, to ka ba shi gero ba a ce zakka ba ta yi, don akwai wanda shi yake ci, akwai wanda shi yake ci. To zakka kono ɗin nan in ka fitar da shi ka ba mutum gero, to geron yayi. Amma in abincin ba shi ka saba ci ba, to ba daidai ba ne. Don Allah mu yi ƙoƙari mu wa Allah kyautar da Allah yana so. Ubangiji yana buƙatar aikin da bawa da shi ya yi shi saboda Allah, sannan kuma ya ba da abu mai kyau. Abu na uku daga ciki akwai tsarkakar da azumi. Shi azumin da muka yi akwai kurakurai. Wani za ka ga ya tsaya yana azumi yana giba, wani za ka ga ya tsaya yana azumi ya ci haramun, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. To wannan zakka konon da za mu fitar suwa zai tsarkakar da azumin mu ta hanyar rage wani abu da wasanni da aikata zunubi. Abu na huɗu, akwai bayyanar da ni'imar Allah maɗaukakin sarki ta inda ya sa ka kai cika azumin Ramadana da kuma tsayuwar dare. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Ubangiji ya kai rayuwarka har azumin Ramadana a cika shi tare da kai. Wannan gode ma Allah ne ta hanyar ba da wannan abinci ga waɗanda suke da buƙata. Kana burge Allah in ka aikata wannan. Abdullahi dan Abbas, wanda aka ce mahibru hadhihi al-umma, malamin wannan al'umma, shi cikin sahabban da ake kira shi ma al-abadil, yana da falala sosai. Shamsuddin Zahabi a cikin Asira Alamun Nubala ya kawo kissa ce lokacin da Allah ya masa rasuwa, ya ce aka sanya shi cikin likafani, sai su mun ga wani tsuntsu ya zo ya shiga cikin likafanin. Da tsuntsun ya shiga cikin likafanin, sai muka yi muka yi mu fitar da tsuntsun a cikin likafanin Abdullahi dan Abbas. To da muka rasa, sai muka ce to tunda da Imamu Isa abu yana da rai ko mun biɗa te ba mu gane ba, bari mu turbuɗe shi haka nan. Suka ɗauko Abdullahi dan Abbas suka turbuɗe shi a cikin kabarinsa da tsuntsun da sun kaga ya shiga cikin likafaninsa. Bayan an daddale shi, sai suka ji kabarinsa yana karatun Alkur'ani: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Manyan manyan sahabban da suka rakko gawan suka ce kai ka Abdullahi dan Abbas ka huta, ka rayu kana karatun Alkur'ani, ka rayu kana bautar Allah, kuma ka mutu kabarinka ya kama karatun Alkur'ani. Abdullahi dan Abbas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wazabta mana zakka kono don ya zamo tsarkakewa ga mai azumi daga wasa da saduwa da kuma abinci ga talaka. Wanda duk ya ba da zakka kono gabanin aje masallacin idi, to yayi zakka karɓaɓɓa. To kun ji, gobe za a yi dibi, don yau muna 28, gobe 29. Idan Allah ya sa kila 29 nan an gani, kun gaban da gobe kenan za a yi ƙoƙari a halarci masallaci. To kayan a ta yi idi ka ba da zakka kono ya zamo zakka karɓaɓɓa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ba da zakka kono bayan an ta yi sallar idi an dawo, to za kasance sadaka cikin sadakoki. In Allah ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya ban ma a bikka, amma dai ba da zakka kamanin a ta yi idi tana da garanti daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa an karɓa. Ku yi aiki game da jinsin abin da ya wajaba ta hanyar ba da abinci, irin abincin da ɗan arabu ke ci, misali irin dabino, misali irin alkama, misali irin caku, misalin irin zabibi da sauran wasu abubuwa, misalin irin shinkafa, gero, dawa da maiwa da abin da shafi ɓangaren nau'i na abinci. Abu Sa'id al-Khudri ya yi ruwaya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa mun kasance muna fitar da zakkar kono sa'i guda na abinci, ko kuma sa'i guda na sha'ir, ko kuma sa'i guda na dabino, ko sa'i guda na caku, ko sa'i guda na zabib. Gwargwadon abin da ake fitar da zakkar kono da shi shine babban kwano, kwano ruwa wanda aka ce mudun nabi guda huɗu, shi ake cikawa a samu a ba wani. In akwai hali ka aza mai 500 ko naira 1000 ya je ya ce wani. Kamar yadda tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana bashe ta ga kowane mutum guda kwano guda.
Da kuma lokacin da ake bashe ta faɗuwar rana, da rana ta faɗi aka yi magariba sai a fitar da zakar kono, ba sai ka kai mai ita da jijjihi ba, sai ya yi tabi ɗan mage da mai da kuɗin icce ko gawai, sai ya yi tabi tumatur da tattasai, alhali kasuwar daji an ruhi, an ba da hutu. Kaga kayo da rai tunda an ruhi, mafi yawa kowa ya ɗan koma gida don a shishirya abubuwa. To amma kaga in ka bashi da daddare nan gwargwado akwai wuraren da ake ɗan zazzagayawa, ya kammala cehoninsa ya dawo gida, ya shigo ya ɗunguzo hula ce gaba da kowa yake da inci, shi ma ya shigo mata ce da ɗiya ne su girmama shi. Ka burge Allah kenan. Wannan zakka kono ana fashe ta gabanin fitar mutane zuwa masallacin idi. Ya tabbata mafifici cikin zakka kono shine mutum shi jinkiri da rana ta faɗi ya basuwa, amma bayan an dawo da idi to wannan jinkirin bai da unhani. Ana ba da zakkar kono saboda lilwantar da iyalin talaka da miskini da mabukaci. Amma ku sani lokacin da take halatta an so a bashe ta gabanin kwana 2, kamar irin yau in kana da hali ka koma gida ka hissuwa, haka nan gobe shine kwana 2. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce muna ba da zakka kono gabanin kwana 2, gabanin aje masallacin idi da kwana 2, ma'ana saura kwana 2 ayi sallar idi. In an bashe ta babu uzuri to Allah ya haso irin wannan, in akwai uzuri kuma a bashe ta daren sallah. Amma wurin da ya kamata a ba da zakka konon shine talaka wannan da bai da abincin wannan yini. Ana iya gane shi ta hanyar kamun kai da kuma yanayi na maƙwabtaka. Sannan fitar da zakka kono cincimta ce ga waɗanda suka yi kowa yanayi na shiga halin kakanikai. Ana iya gane ta hanyar iyali. Kana iya tambaya iyali, wai Allah yanzu in nace zan hidda zakka konon ga waki ga ya cincimta ba, saboda mata sun yi sanin sirrin yan uwansu mata. Lalle akwai wadda tana iya zuwa ta gaya mata lalle tana cikin yanayi, to ta hanyar nan za a gane cewa lalle mijin shi ma shina cikin ayyamu, sai a yi ƙoƙari a kai mai. Ana ba da zakka kono ga wanda ya ci bashi, domin bai da incin kila biyan bashin, balantana ya je ya sau abinci wanda zai ci yadda talaka a abin gidansa gwargwadon bukatocin mutane. Za a rarraba zakka kono akan mafi yawa daga talaka. Idan kana da ɗiya 20 to kwano 20 kenan, to sai a rarraba daga mafi yawan talaka, kowa a bashi kwano biyu biyu ya je ya yi lalura kila kwana guda da kwana 2. Yana halatta a ba da zakka konon nan gaba ɗai ga adadin talakawa duk gaba ɗaya a basuwa kwano 20 ka ɗauka ka ba wani, duk ya halatta. Amma in ka yi ka rarraba kuma an hisa wannan saboda kowa a sa shi farin ciki. Kamar yadda ke halatta ga talaka idan aka ba shi zakka kono to wajibi ne kai ya sai ta. Shekaran jiya muna tafsirin mata, wata ɗaliba ta aiko takardar cewa an ara mata kuɗi 17,000. To bayan an ara mata kuɗi 17,000, sai ita wadda ta ara mata kuɗin sai ta ce mata ta ɗauki kuɗin nan ta sau gumi, sannan ta hissan mata zakka kono, sai ta yi mi, sai ta ɗauki wannan gumin. To abin da take tambaya, idan ta rage kuɗin ba ta sai gumin ba, zakka kono wancan yayi? Ni ce bai yi ba. Ba a hurhure. Dukkan malaman fatawa allajina abba'ima wal buhusul ifta'iyya masu ba da fatawa su 11 a Madina, dukkanin sun yi ittifaki ba a hidda zakka kono ta canza kuɗi ko ba da wani abu wanda ba abinci ba. Ya ku bayan Allah, ku yi salati da aminci zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine mafificin halittu. Allah ya umurce ku da shi yi ma manzon Allah salati, musamman ranar Juma'a. Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ƙone suka yi imani, ku yi salati gare sa, ku miƙa wuya miƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk yayi salati gare ni kwara guda, Allah zai masa salati 10. Salatin Allah shine gafara 10, kamar yadda Abul Aliya ya faɗi da Katara Ibn Di'ama at-Tiswa'i. Allah ka da tsira da aminci da albarka ga wannan bawa naka, manzonka, masoyinka, maɗaukaki cikin halittu a duniya, shine annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Salati da aminci ya tabbata ga iyalansa da sahabbansa don da suka bi shari'a ta hanyar shirya su har zuwa ranar sakamako. Allah shi yarda daga wasu masoya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabbansa Abubakar da Umar da Usman da Ali, wanda suka yi yaƙi, suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari, suka zare dukiya don taimaka ma wannan addini da ci gaban wannan addini. Allah ya ka tabbatar da wannan tsira akan sauran sahabbai gaba ɗaya da wanda suka biyo bayan su, da wanda suka kyautata ta hanyar su har zuwa ranar sakamako, banda suka biyo su ta hanyar musgunawa da kuma zagi da cutarsuwa. Aminci ya tabbata da kyautarka da baiwarka ya kai ma abuci ɗaukaka. Ya Allah ka taimake mu akan azumin Ramadana da muka yi, ka karɓar muna tsayawar da muka yi na tsayuwar nafilfili da sallolin tahajjud da al'umma suka yi. Allah ka karɓar muna, Allah ka cika muna wannan aiki, ka sa mun dace da samun wannan dare, dare mai daraja shine daren Lailatul Qadr. Ka karɓar muna ibadodin mu, ka datar da mu a cikin haƙƙinka ta hanyar kyautarka da baiwarka ga waɗanda haƙewa bayi.
Ka yanta kawunan mu da wuyoyin mu daga shiga jahannama, ka sa mu aljanna firdausi, ka ɗaukaka ayyukan mu, ka karɓi aikin mu don ka saboda neman yardarka, ya dace da koyi da sunnan annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah, muna roƙon shiryarka. Ya Allah, muna roƙon tsoronka. Ya Allah, muna roƙon kamun kanka, kamun kanmu da gare ka. Allah, muna roƙon wadata ta da gare ka. Ya Allah, ka yi alkawali duk wanda ya roƙe ka baka mai da hannayensa taɓaɓɓu. Allah, ka san kaga ƙasar da muke ciki ƙasa ce wadda bamu inda muke rayuwa sai ita, ita ce Najeriya. Allah maɗaukakin sarki, ka amintar da mu, ka ɗauke muna tashin hankali da yamuci a halin da muke ciki. Allah, ka ɗaga addininka na musulunci da musulmai. Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai da azzalumai da fasikai kowace jiha. Allah, mu muka zalunci kawunan mu, mun aikata abin da bai da kyau. Allah, in ba gafarta muna ba, ka tausaya muna, Allah, za mu kasance cikin tababbu, cikin wanda suka yi hasara. Ya Allah, nan duniya Allah ka ba mu abu mai kyau, ka ba mu dukiya mai kyau mai albarka, ka ba mu motoci masu kyau masu albarka. Ya Allah, ka azirta mu da iyali masu albarka masu da'a da gare ka. Allah, ka ƙara muna lafiya ga jikukunan mu da ayyukan mu da ibadodin mu. Ya Allah, kuma ranar alkiyama ka ba mu aljanna. Allah, ka kare mu daga azaba wutar jahannama. Ya ku bayin Allah, ku sani Allah yana umurtar wato bayi da su zanka tsaye da adalci, su kyautata zuwa ga 'yan uwa, sannan su ɗauki kyautar dukiyarsu su ba wanda yake talaka na kusa gare su. Allah yana hani daga aikin alfahasha ta hanyar gamci ko batsala ko maganganu wanda ba su da kyawu ko zina ko liwaɗi ko maɗigo. Ubangiji ya hana ku daga abubuwan da ba su da kyau. Allah yana hanin ku daga zalunci, yana muku wa'azi ya ku bayin Allah, ko cewa za ku wa'azu, ku ambaci Allah ambato mai yawa, shi ko ya gode muku ta hanyar ni'imar da ya yi muku, sannan ya ƙara muku dukiyarku. Ambaton Allah yana cikin abin da Allah ke so. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Warda Allahu 'anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa 'anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim al-jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. والصلاة والسلام على خير خلق الله الذي واسى الفقراء والمساكين وأمر المسلمين بمواساتهم والاهتمام بهم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى والحرص على إخراج زكاة الفطر على الوجه الشرعي الذي بينه لنا رسولنا عليه الصلاة والسلام، وذلك لأن حكم زكاة الفطر فريدة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين، على الكبير والصغير والذكر والأنثى والحر والعبد من المسلمين. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساعا من تمر أو ساعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. ومن حكمتها أي زكاة الفطر إحسان إلى الفقراء وكف لهم عن السؤال أيام العيد، والإنصاف بخلق الكرم وحب المواساة. ثالثا، وتدهير للصائم مما يحصل في صيامه من نقص ولغو وإثم. رابعا، إظهار شكر نعمة الله تعالى وإتمام الصيام والقيام. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. واعلموا أن جنس الواجب للفطرة هو طعام الآدمين من تمر أو بر أو زبيب أو أقد أو غيرها من طعام بني آدم.
مثل الرذ والذرة والدخن وغيرها. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نخرج زكاة الفطر ساعا من طعام أو ساعا من شعير أو ساعا من تمر أو ساعا من عقد أو ساعا من زبيب. ومقدار زكاة الفطر ساعا بساع كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عن كل فرد ووقت وجوبها، ووقت وجوبها غروب الشمس ليلة عيد الفطر. وأما من دفعها فلها وقتان: وقت فضيلة ووقت جواز. فأما وقت الفضيلة فهو صباح العيد قبل الصلاة. ففي حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة، ولذلك كان من الأفضل تأخير صلاة العيد يوم الفطر ليتسع الوقت لإخراج الفطرة. وأما وقت الجواز فهو قبل العيد بيوم أو يومين. ففي صحيح البخاري: وكان ابن عمر رضي الله عنهما يعطيها اللذين يقبلونها، وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين، ولا يجوز تأخيرها عن صلاة العيد بلا عذر. وأما من كان دفعها فتدفع إلى الفقراء المكان الذي هو فيه وقت الإخراج، والمستحقون لزكاة الفطر هو الفقراء ومن عليهم ديوان لا يستطيعون وفاءها، فيؤدون منها بقدر حاجتهم. ويجوز توزيع الفطرة على أكثر من فقير، ويجوز دفع عدد من الفطرة إلى المسكين وإلى المساكين وإلى المسكين واحد، كما يجوز للفقير إذا أخذ الفطرة من شخص أو يدفعها عن نفسه أو أحد من عائلته. عباد الله، صلوا وسلموا يرحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية، فقد أمركم الله بذلك فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. واللهم صل وسلم وأنعم وزد على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وارض اللهم عن أصحابه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن تابعيهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا على صيام رمضان وقيامه وإتمامه، ووفقنا للقيام بحقك فيه وفي غيره. اللهم وفقنا في ليلة القدر، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك ثوابا على سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.